أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفينا مولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Shehanai da ainihin malamai da sharifai al'ummar Annabi baki ɗaya, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci, shine assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan haka, 'yan uwa, ga wani maganin karatu da muka kawo mai sauƙin aiki kuma mai tasiri sosai wajen haddace abin da aka karanta da kashe mantuwa. Sannan yana sa sauƙin karatu da kuma fahimtar karatu. Bi'iznillahi ta'ala, kowane irin fanni ake karanta, kuma babba ko yaro, namiji ko mace, kowanne zai iya yi. Kuma ba a buƙatan wani ya haɗa ma, kai da kanka za ka iya haɗawa. Kafin nan, 'yan uwa, in yau ne farkon zuwanka wannan channel namu mai tarin albarka na Taskar Asirai Malam TV, ka danna mana subscribing, sannan ka danna alaman all, domin duk lokacin da muka ɗaura wani sirri ko fa'ida a sanar da kai. Sannan a yi sharing, a yi liking. Hakan a TikTok kake kallo, Taskar Asirai Malam, ka yi following namu, ka yi liking, ka yi sharing domin amfana al'umma Annabi. Haka idan a Facebook page namu kake kallo, TAM Basiru Nigeria Limited, ka yi following namu, ka yi liking, ka ainihin yi sharing wa 'yan uwa domin amfaninsu. 'Yan uwa, yanda sirrin yake, dabino ake samu irin wayannan wanda suke kaman suna ɗan jijjige kaman haka, ba wanda suka bushe sosai ba. Kaman irin wannan dai da kuke ganin hoton, su ake samu kullum guda bakwai. Kowane ɗaya za a tofa mai Suratul Fatihatul Kitabi ƙafa bakwai, sai a ci da niyan karatu da fahimta da sauƙin karatun, insha Allahu. Sannan dabino na biyu ma a tofa mai Fatiha ƙafa bakwai. Yawwa, a sake ambaton niyya a cinye. Haka na uku ma, haka na huɗu, haka na biyar, har na bakwai. Yawwa, washe gari ma a sake samun irin wannan dabino guda bakwai. Kowanne a tofa mai kamar yadda aka yi a ranar farko, a cinye. Haka a rana na uku ma za a yi, har tsawon kwanaki 7. To duk wanda ya yi wannan zai wa Allah godiya, domin zai ga sauƙi fahimtar karatu cikin ƙanƙanin lokaci da kuma laushin karatun a bakinsa. A nan za mu dakata, masha Allah.